لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. ‘Yan uwa al'ummar musulmi da ke tare da mu daga wannan zaure, ma'ana falon da ke gidana a cikin garin Rigacikun, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A ci gaba da karɓar baƙi da muke yi domin gudanar da ta'aziyar Muhammadu Awwal Yusuf Sambo a wannan safiya, muna tare da mai girma Farfeso Sheikh Isa Ali Pantami, a karamakallahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam ya yi tattaki daga guri mai nisa kuma tare da tawagarsa domin isar da wannan ibada da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mana umarni a kanta, cewa musulmi yana da wasu haƙuƙuwa a kan ɗan uwan shi musulmi. Daga ciki akwai taya musulmi murna in abin murna ya same shi, ko kuma yi mai jaje akan abin da damuwa ya same shi. Zan miƙa abin magana zuwa ga malam don gabatar da ta'aziyya. A karamakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda malaminmu Fadilatu Sheikh Muhammad Yusuf Sambo Rigacikun hafizahullah ta'ala ya faɗa, mun taso takanas ta Abuja zuwa wannan jiha ta Kaduna, wannan anguwa ta Rigacikun, don yi wa malam ta'aziyyar rasuwar kaninmu Malam Muhammad Awwal. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, ya masa rahama.
Amin.
Allah ya sa can ya fi nan gare shi.
Amin.
Lokacin da aka yi wannan rasuwa, akar makalla bana Najeriya.
Ƙwarai ƙwarai.
Na yi tafiye-tafiye ƙasashe biyu zuwa guda uku, a guda biyu na daɗe, a guda ɗaya ban daɗe ba. Amma dai na ɗora wa kaina ganin alaƙa ta da malam, kyakkyawar alaƙa, da kuma ganin nauyi na rasuwa ɗin, a ce ɗa ne kuma wanda ya girma, sannan kuma a bisa ga yadda sunansa ya nuna kuma ina ga shi ne na farko.
Shi ne na farko.
Tunda a ɗabi'ar ma ce Muhammad Awwal a mafi yawan lokaci shi ne na farko. Wannan ya sa na ce in Allah ta'ala ya dawo da ni lafiya, zan taso don na zo na yi mana ta'aziyya, saboda rasuwar duka ta shafe mu, ba malam ne shi kaɗai ba, mu ma mun rasa ɗan uwanmu, kaninmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa. Kuma kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu, ina mai ta'aziyya zuwa ga malam da dukkan sauran ƴan uwa da ke nan wurin da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. Na Allah ne abin da ya ɗauka, na Allah ne abin da ya bayar, sannan kowa a cikinsa yana jiran lokacin da aka sa masa ne dan ya tafi. Mu ma da muke nan ba za mu tabbata a nan ba, lokaci muke jira mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Ta'aziyya sunna ne, shi yasa Laraba ke cewa tusannu ta'ziyatul musab.
An sunnata yin ta'aziyya ga wanda Allah ta'ala ya jarraba shi da abu wanda yake mai raɗaɗi. Na biyu, bayan ta'aziyya, aka rama kalla, kamar yadda malam ya sani, ana yi wa mai wa'azi wa'azi. Bi ma'ana mai wa'azi ana tunatar da shi shi ma idan buƙata ta kama ana tunatar da mai wa'azi. Malam, a ƙara haƙuri. Tunatarwa na gare ka, a ƙara haƙuri malam, Allah baya kuskure.
Gaskiya ne.
Duk abin da Allah ya yi daidai ne.
Gaskiya ne.
Ba ma tuhumar hukuncin Allah.
Gaskiya ne.
Iya cikin imani shine imani da ƙaddara.
Gaskiya ne.
Mai daɗi da marar daɗi dukkaninsu za mu karɓe su, mu yi godiya ga Allah na haƙuri, mu yi haƙuri zuwa gare shi.
Gaskiya ne.
Sunna ce ta Allah, Allah zai jarraba mu. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfus was samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtaduna. A waɗannan ayoyi guda uku a cikin Bakara, aya ta 155 da 156 da 157, Allah bayyana cewa wallahi zai jarraba mu. Za ka malam a ɗauki wannan a matsayin jarrabawa ne daga wurin Allah, ya yi haka don ya jarraba imaninka. Allah ya sa malam ya ci wannan jarrabawa din. Bisa ga ɗabi'a ta iyaye, duk wani uba ya fi sha'awar bayansa ya ba da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kamar yadda iyayenmu ke mana addu'a, Allah ya sa ku ba da mu. To gata shine ka rabu da iyayenka lafiya, ka kai su makabarta, abun ne suka da gida, ka yi ta musu addu'a da alkhairi da sadakatun jariya. Fatanka bayanka ya ba da kai. To amma kuma Allah ta'ala yakan yi yadda yake so ne, ba yadda mu muka so ba. A gaba na biyu ƙarƙashin wannan, duk da rasuwa tana da raɗaɗi tana kuma da zafi, amma ga duk yadda abu ya yi zafi ga mumini, idan ya maida al'amari zuwa ga Allah a duniya da a lahira, wannan abun duk zafinsa sai kuma Allah ya mai masa da shi ya zama alheri.
Gaskiya ne.
Idan da yau malam iya da yaƙini Allah ta'ala ya kai wannan kanin namu aljanna, hankalinsa amra laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. In asabathu sarra shakara fa kana khairan lah, wa in asabathu darra sabara fa kana khairan lah, wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Hadisi riwaya na Suhaib Rumi a Muslim, hadisi na 5318. Manzo Allah ya ce in za ka yi sha'awa, ka yi sha'awar al'amarin mumini, duk abin da ya faru gare shi alheri ne. Idan abu mai daɗi ya faru sai ya yi murna, sai ya zama alkhairi. Idan marar daɗi ya faru sai ya yi haƙuri, kuma sai ya zama alkhairi. Annabi ya ce babu mai wannan gata sai mumini. Ko me ya faru ga mumini, mai daɗi da marar daɗi, in Allah ya yarda wannan sukan zama alkhairi ne ga mumini. Akar makalla, muna addu'a gare ka da sauran iyayenmu mata da ke cikin gida. Wannan ɗa da aka rasa kuma ƙani gare mu, Allah ta'ala ya sa rasa shi ya zama dalilin shigan ku aljanna ga baki ɗaya.
Amin, amin.
Hanyoyin Allah suna da yawa. Ga hadisi da ke cikin Silsilatul Ahadith Sahiha da Abu Sinan, hadisi na 1408. Abu Sinan nake cewa na je na binne ɗana Sinan a makabarta da kaina, ina zubar da hawaye. Na gama binne shi zan fita, sai Abu Talha Al-Khawlani ya kama hannuna, sai ya riƙe ni haka, sai ce in maka bushara. Ya ce wace irin bushara? Ya ce na ji hadisi ingantacce da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa idza qabattum walad al-abd, idan na karɓi ɗa na bawa na, a wata riwaya ibn al-abd. Duka wannan yake nuna cewa a cikin rahamar Allah har wanda ya girma, ba sai yaro ƙarami da hadisi ya ka a baya wanda bai balaga ba, da riwayoyin sun kawo kalmomi da dama. Idan Allah ya sa na ɗauki ɗa na bawa, sai Allah ta'ala ya tambayi mala'iku, wa huwa a'lamu bi halina minkum. Allah ya fi mala'iku sanin halinmu, amma tun da aiki ya ba su, to sai yi ƙoƙarin respecting aikin da ya ba su, subhanahu wa ta'ala. Sai tambaya me bawa na ya faɗa lokacin da na ɗauki ainihin ɗansa? Sai su ce wannan bawa ɗin sabara wastalja, ya.
Ya yi haƙuri kuma ya istirja'i, shine inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, da bakinmu da kuma zuciyarmu. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to ku gina wa ɗana bawana, ku gina wa bawana baitan fil janna, kuma ku sa wa gidan suna Baital Hamd. Wannan bawan nawa ku gina masa gida a cikin aljanna, sannan a sa wa wannan gida gidan yabo da godiya. Alhamdu shine yabo da godiya. Wannan ke bayyana cewa Allah ta'ala a duk lokacin da ya jarrabe mu, duk zafin da jarrabawa ta yi, to Allah yana da hanyoyi da dama da yake iya mai da wannan jarrabawa ta zama alkhairi gare mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya Allahumma ij'al lahu ma indaka khairan mimma indana ya arhamar rahimin. Allah ya sanya abin da ya tara ya fi abin da ya bari a nan. Allahumma ij'al lahu ma indaka khairan mimma indana ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al al-jannata al-firdaus ala maswa.
Amin.
Allah ya sanya aljannar firdaus ita ce makoma gare shi da gare mu gabaki ɗaya.
Amin. Amin.
Sauran ƴaƴanmu da suka rasu Allah ya gafarta musu.
Amin.
Ƴan uwanmu da suka rasu Allah ta'ala ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ƙara wa malam haƙuri. Allah ya ƙara wa malam tsawon kwana da lafiya da imani.
Amin.
Sauran ƴaƴa da suke raye Allah ta tabbata da bayanta insha Allah ta'ala babu wani ƙari na rabuwa da za a sake yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Sannan ina tafowa na sake samun labarin akwai ɗaya daga cikin malamai da ya rasu a jihar Plateau.
Malam Ibrahim Umar.
Malam Ibrahim Umar, to ina aiki da wannan dama na isar da ta'aziyarsa zuwa ga malam. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. Allah ya gafarta masa shi ma, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya sa aljanna ita ce makomarsa. Da iya yiwa ba zan samu damar zuwa Plateau din ba sai a isar da inda na yi wa malam insha Allah na san na Allah ya gafarta masa ya ji kansa insha Allah.
Insha Allah, insha Insha Allah, in
Da ta'aziyya ce da ƴan uwa da dama da wanda suka rako ni da wanda muka bar su duka a gida. Allah ta'ala ya gafarta Malam Muhammad Awwal. To wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Na zo da iyalai sun shiga cikin gida, mata za su yi ta'aziyya insha Allah.
Ya saka alkhairi, ya saka alkhairi. An ci akwai sai hada gaba ɗaya.
Ina ba mu mic malam
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na farko dai ina neman izini, a yanzu ya kamata a ce na zo kamar da Sheikh ya ce, kuma wasu uzurori da suka tsare ni tafiye-tafiye da aka dawo, kuma jiya ma daga wajen wata tafiya nake. Amma dai duk da haka sai su Malam Zakzaky suka umarce mu cewa lallai mu zo mu isar da ta'aziyyar su zuwa gare ku.
Masha
Suna nuna alhini da kuma